العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 24 yau da watan safar shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 17 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu Bulugul Maram min abin da ahkam, wannan kuma shi ne darasi na 94, 95. Idan ba manta da jiya, babin da muke ciki shi ne babu al-iddati wal isbat wal istibra wa ghairi zalik. Wannan babin shi ne faro jiya, wannan ke magana kan mas'aloli guda huɗu: mas'ala da ta shafi idda, da abin da ya shafi istibra'i, da kuma abin da ya shafi tasaba. Hadisin da muka tsaya a kanta shine hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu قال: لا تلبسوا علينا سنة نبينا، عدة أم الولد إذا توفي عنها سيدها 4 أشهر وعشر. Shine muka tsaya a kanta ko? Yau kuma za mu tashi kan hadisin Aisha, Allah ta kare da abu ta. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: inna man aqra'u al-abqar. Akhrajahu Malik fi qissati bi sanadin sahih. إنما الأقراء الأطهار. أنت في حديث عائشة الله تقارب الداء بروتا قالت إتا عائشة تاكل إنما الأقراء فنجي أبين أكي به بقرئ الأطهار في التركي. أخرجه مالك في قصة بسند صحيح. إمام مالك يروي أن حديث أتكن وتكسة tare da sanadin wanda yake sahihi. Ya yi lamba da kasa, yake rawa Malik an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubayr an Aisha. Wato an kar Imam Malik ya rawaito hadisi daga Ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik ne. An Urwa ibn Zubayr, daga Urwa ibn Zubayr, Allah ta kare da gare. An Aisha, an karbo daga Aisha radiyallahu anha annaha intaqalat Hafsa bint Abd الرحمن بن Abi Bakr as-Siddiq حين دخلت في الدم من الحيضة الثالثة. وتمت ميسونة حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر. حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر. أبي بكر الصديق yana da ‘ya'ya, cikin sa akwai Aisha, akwai Asma, sannan akwai Abdurrahman. To shi Abdurrahman bin dan uwan Aisha yana da ɗaya mai suna Hafsa. To ita ake ba da labari game da ita. Ita Hafsa din mijinta ya sake ta, sai rabu da mijinta. Sai ta zauna tana zaman idda. Yayin da ta shiga cikin jini na uku, ai nuna dakhalat fi dami min al-haidatu thalitha, in dakhalat, ta bar gidan miji yanku, shi ne dakhalat fi dami, yayin da ta shiga cikin jini min al-haidatu thalitha, a haila ta uku. قال ابن شهاب، ابن شهاب يقول: فذكر ذلك لعمرة بنت عبد الرحمن، فأتى عن بطلة بارهة لعمرة بنت عبد الرحمن، فقالت سيتي: صدق عروة، lalle Urwa da gaske ke wannan zance da faɗa. Wa qad jadalaha fi zalika nasu, waɗansu mutane sun yi jayayya da ita game da hakan. Wa qalu, suka ce: inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, Ubangiji ta'ala yana faɗa cikin littafin sa: salasata quru. Wato ayar da Allah ke ta wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Al mutallaqat, mata waɗanda aka saka, yatarabbasna, za su zaman jira, zaman idda, ba za su yi aure ba, thalathata qur'in, har qur'i uku. To wannan qur'i shi ne ake rigima a kansa. Me ake nufi da thalathata qur'u? Shin ana nufin tsarki uku ko ana nufin jini uku? Shi ne ake rigima a kai. Ita dai Aisha abin da sun ce a nan ta ce abin da ake nufi da qur'i a nan shine ne tsarki. Ma'ana idan an saki mace za ta yi tsarki nawa? Uku, ta gama idda kuke. فقال عائشة في عائشة تقول: صدقتم، كل gaskiya. يدرون ما الأقراء؟ Shin kun san me ake nufi da al'aqra kuwa? Wanda ke shine jam'i na lafazin alqur'u ko alqar'u. Sai ta ce: inna al-aqra'u al-athhar. Al-aqra wanda jam'i na qarra, wato abin da ake nufi da shi al-athhar, ابن شهاب الزهري سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن يقول: ما أدركت أحدا من فقهائنا إلا وهو يقول هذا. Yace ban riski wani ba cikin sahabbanmu, ma'ana malamanmu da muka koyi ilimi a wurin su, fa sai yana ba da fatawa da haka, cewa abin da ake nufi da tsarki, a abin da ake nufi da ƙuri'un shi ne tsarki. Wato kenan da Allah ya yi mutallaka ko tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mace za ta yi mai kenan tsarki uku, a bisa ga wannan fahimta ta Aisha. Ko wannan matsala ce da malamai suke saɓani tun da kan har zuwa yau. Waɗansu suna fassara al-qur'u da cewa tsarki yake nufi, waɗansu suna fassara al-qur'u kuma da cewa abin da ake nufi da shi shine jini. Akan ce al-qur'u, akan ce al-qar'u, idan an zo jirgin a ce al-aqra ko a ce quru, duk wanda aka faɗa yayi. An gane ku? Aqra ya zanto jam'ul qillah kenan, jam'ul qillah shine daga uku zuwa 10, quru kuma jam'ul kasra kenan. Duk wanda aka faɗa cikin larabci yayi. To amma idan mutum ya duba dukkan kalmar larabci, sakamakon zai fita da shi shine lafazin al-qur'u yana cikin lafazin da ake kira al-abdad min al-abdad. Akwai wadansu lafazza sanannu a cikin harshen larabci wanda suna iya ɗaukar ma'ana su ɗauki kishiyar wannan ma'anar. Suna ke nufi al-abdad. An gane ko? Kamar as'as da Allah ya ce wal layli idza as'as min al-abdad, domin yana ɗaukar ma'anar aqbal, yana ɗaukar ma'anar adbar. Kaga aqbala kishiyar adbar ne, kamar da nan gurin at-tuhur kishiyar al-haid ne. Ina fata an fahimta. Lafazi ya ɗauki ma'ana tare da kishiyar wannan ma'anar. Da irin wannan ba iya fahimce musu cewa ma'ana ka yake nufi, sai dai a fita a nemo dalilin khariji. Ke za ku saɓani yawa idan an saki mace, sarki uku za ta yi, sai jini uku za ta yi. Imam Malik ibn Anas da shi da Ahmad ibn Hanbal suka ɗauka cewa abin da za ta yi sarki uku za ta yi. Imam Shafi'i da Abu Hanifa suka ce jini uku za ta yi. Ina da ɗan fahimta. To menene saɓani menene fa'idar samun, menene bambanci tsakanin maganganun guda biyu? Bambanci da ke tsakanin maganganun guda biyu shine, idan ka ɗauki maganar Imam Malik, sarki uku, jini biyu ne masu zafi shi da an ta gama idda. Domin ka'ida za ka sake ta dai dama tana cikin tsarkin da baka kusance ta ba. Mun karanta wannan azabu talaq. Ko ba haka ba? To idan mace tana cikin ta karkata daga haila, miji bai riga ya kasance ta ba sai ya sake ta. Sakin da kuma da yanzu tana cikin tsarki ba, to tsarki na ɗaya kenan. Idan ta yi jini ta sake tsarki, tsarki ne kenan biyu. Idan ta sake jini tsarki ya biyu, tsarki ne kenan. Shi ke an targa ta gama idda. Jini ne za ta kira yanzu. Jini tsarki jini biyu ne. Wannan shi ne fatawar Imam Malik wani anas. Ma'ana tsarki uku kenan, tsarkin da aka fito ta da tsarki biyu da ya samu a waje. Shi kenan da ta gama. Amma idan ka ɗauki maganar Imam Shafi'i da shi da wanda ke tare da shi, sakamakon da za ka samu shi ne na farko da ya da mutum da zai fito ta sai cikin tsarki ɗin, tsarkin da bai kasance ta ba. To idan ya sake ta, idan ta jini ta ƙare, jini ɗaya kenan. Ta sake wani jini ta ƙare, biyu kenan. Ta sa ya zama nan kenan, jini uku kenan, shi ne salasa ƙure da ke a wurinsa. Ko wata yadda za ta fita daɗewa sosai, yadda malikiya ko ta biya ba za a fi daɗewa da yawa. To kuma kowa hujja ta wannan ayar. Imam Malik kawai abin da zai fassara ma ce salatu quru ana nufin al-tahara. Imam Shafi zai salatu quru sai ana nufin ne al-hiyat kenan, salatu hiyat kenan. To amma gaskiya idan ka bi hujjojin kowanne kana son ka rinjayar da zancen su kowa, za ka samu maganganun su suna tsaye tsawon da wasu. Kaɗan daga cikin hujjoji ko malikiya suka ce Ubangiji ta'ala ce: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtum an-nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Mene iddatihinna da ba tsarki ba? Ai shi ne iddatihinna duk. To babu wani zuwa a ce ka sake ta a wannan lokacin inda za ta ƙirga da shi ba, ana ganin ta wani abu ya zo daga baya. Ko ba ka gani ba? An ce ka sake ta a lokacin da take cikin sarki don saboda za ta yi kirgi da shi. Dan da ba za ta yi kirgi da shi ba, ya amfani da ka sake ta a lokacin sa. Sai a gani yadda za ta kirgin da shi ne, shi ne jini, kuma da za a sake a cikin jini. Ina ba ta fahimta. Wannan yana daga cikin hujjojin Imam Malik ibn Anas. Sannan kuma ya wato sukan ce Idan mun ce salasata quru, wato lalle alqar'u ɗin nan kenan ya zama muzakkar ne, domin da alqar'u ya zanto mu'annas ne da sai a ce salasa quru. Wato yadda bayanin yake a cikin harshen Larabci, akwai ka'ida da ke ta cewa idan za ka yi jam'i na al'adad da al-ma'dud, na farko dai dole ne ka zo idan kana al-ma'dud muzakkaran la budda an ta'ti bi-ta'i fil adad, wa idza kana mu'annathan la budda an tahzifa at-ta'a min al-adad, al-aks bil aks. Abin nufi, kirge ne za ku kirgen da ya kama daga 3 har zuwa 10, abin da za ku ƙirga, idan dangin abin da za ku ƙirga namiji ne, to yayin da za ka faɗi lambar da take kunshe da adadin za ka zo da ta. Amma idan mace ne za ka cire ta ɗin. Abin nufi, mu ɗauki kalam, alƙalami muzakkar ne ko mu'annas? Muzakkar ne. Za ka ce salatatu aqlam, arba'atu aqlam, khamsatu aqlam, sittatu aqlam, sab'atu aqlam, thamaniya, tis'a, ashratu aqlam. Wannan lambobin na talata da arba'a da khamsa da sitta da sab'a duk suna zuwa da mai a ƙarshen su ta, saboda abin da kuke kirgawa ɗin shi ne alƙalami namiji ne ko mace ne, saboda kasancewar sa namiji lambar sai ta ƙare da ta. Ka'idar Larabci kenan. Inda abin da za ka kirgawa zan ko mace ne, to sai ka cire ta ɗin. Ina fata an fahimta. Ku kawo wani abu wanda yake mace ne, mu ɗauka sayyara. Lafazin sayyara mace ne ko namiji? Mace ce. Sai ka ce salatu sayyarat, ba za ka ce ba salasatu sayyarat, arba'u sayyarat, khamsu sayyarat, wa hakaza ila ashru sayyarat. Za ka cire ta saboda mai almadu mu'annas. Za ka fahimci wannan cikin aya. Ubangiji ta'ala ce kazzaba Samud wa Adun bil qari'a, fa amma Samud fa uhliku bil tabi'a, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin asiya. Da ayat za ta baya, sakharha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam. Layal min dangin ne na laila, lailatun muzakkar ne ko mu'annas? Mu'annas. Da haka za ka ce sab'a layalin, ba a ce ba sab'a layalin. Amma ayyam dan ila ne yawm, yawm ko muzakkar ne ko mu'annas? Muzakkar. Ta ce wa thamaniyata ayyamin husuma, sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa yanwa. Amma a cikin sautin Maryam fa ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. هذا ثلاثة أيام بالتاء لأن المعدود مذكر، أمام ثلاث ليال بحذف التاء لأن المعدود مؤنث. ابن ابن مالك ثلاثة بالتاء كل الأسرى في أد ما آحاده مذكرة. ثلاثة بالتاء كل للأسرى كل uku har zuwa 10 za ka kana da ta fi addi ma ahaduhu muzakkara. Idan kana ƙirga abin da yake daidai ɗinsa namiji ne, to za ka zo da samu tun daga salasa har zuwa ashara. Ina da mun fahimta. Bayan mun fahimta ne sai mu dawo ayar wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To idan an kawo lafazin alqar'u ana nufin tsarki muzakkar ne a Larabci. Idan an kawo lafazin alqar'u ana nufin jini mu'annas ne a Larabci. To da aka ce salasata qur'in a nan wurin ya zama mu'annas ne ko muzakkar? Muzakkar ne. Domin da mu'annas ne ba za ka kawo ta ba, amma tun da aka kawo ta ne, tun da aka kawo ta nuna muzakkar ne. Shine ma da yake to wannan ko da a Larabci ba da Alqur'ani sauka da shi hujjar ko kan cewa al-ma'dud ɗin nan muzakkar ne. To tsarki ko shine muzakkar, domin jini ba muzakkar ba ne, mu'annas. Ina da mun fahimta. Amma sun san ɗan ɓangaren da za su iya za su ce da kai aiki tsarki ba a kirge da shi kwata-kwata, domin da ana kirge da tsarki matar da za ta haila sai aka ce ta ƙirga da mu wata 3. Wannan yi uku min zuwa min sai kun in tabbata fa ita hunna, saboda me? Saboda ba ta jini. Amma inda tana jini da mu za ta ƙirga a cikin jini ake kirge daga duk mai sai daga a cikin ake kirge da jini. Yace sannan mai a mazhabin mu ne za ka samu dalle talata qur'an in kun ɗauki jini shine zai ɗauka jini guda 3, amma a mazhabin ku jini biyu da jini.
Kaga bai kai uku ba. A ƙarfi kai ƙarfi biyu da wani abu ne, bai kai ƙarfi uku ba. Inda ƙarfi ake nufi bai kai guda uku ba, kuma da Allah ko talata ba a cewa talata sai in ya zanto cikakkun talata din, amma biyu da rabi da a kina suna ne talata ba zai yi ba a larabci. Sai ku saboda mutu a kun yadda ta idan an tafi da cikin ƙarfi, wannan tsarkin da aka fito ta da shi za a fara kirgi. A sai ta samu wani kwanaki a cikin tsarkin ko waɗansu watanni ko waɗansu awanni a cikin wannan tsarkin tana matsayin mace, sai saki ya faru a cikin wani ɓangare da tsarki ba a cikin dukkanin tsarki ba. Sai kuma ƙirga da shi cewa shi na ɗaya. Idan ta yi jini ta abin nan kuma na biyu ya zo, idan ta sake jini ta samu tsarki kuma na uku ya zo, yanzu ta samu tsarki uku ne suka ko tsarki biyu da wani ɓangare biyu da na abu. To ka saba lafazin Qur'ani tunda talata uku. Ina da damar da to Qur'ani talata uku. To amma in ka ɗauki lalle talata ɗin nan ana nufin jini shi ne zai baka damar jini uku cikakke cin ba za ka samu wani biyu da rabi ko wani abu makamancin haka ba. To shi ne rikicin da ake koyo tsaka ta kuma da kuma annabi ya ce da wancan matar da jinin al'ada ya rikitar da ita ya haɗu da istihara, ko ya ce da ya salata ayyama a qara'iki, ya ce ku daina sallah a kwanakin ne a kwanakin jinin da kika saba yi a cikin wata, kun fara kira kwana bakwai da kwana bakwai ku daina sallah ayyama a qara'iki. Yace ya yake nufi da al'aqra a nan ne ana nufin ƙarfi ko ana nufin haila? Ana nufin haila da nufin hadisin manzon Allah. Ya fi kaga wannan ta'arud al-adilla din ko da wani dalili ne zai nuna kaza, wannan ya nuna kaza, wannan ya nuna kaza, wannan ya nuna kaza, shi ne sa Imam Ahmad ya fita ya bi ya tafi a mazhab yana tare da Imam Malik, da ƙarshe kan da ke kai jini yake da ba ƙarfi ba. Imam Ahmad bin Hanbal wato gaskiya abin yana da riƙe ƙwarai da gaske, dalilan ko yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Wani za mu ɗauka cikin yin to mu ɗauka aiki ake nufi kuma ɗauka jini. Kun dai ji dalilan, kun dai ji dalilan. Ni a fahimta ta da nake guda ta ƙarshe ina ganin ɗaukar ta a matsayin jini ya fi ƙarfi. To amma idan mutum ya tsaya ya ɗauki ƙarfi din da zai iya jima da shi ba, dan yana da hujjoji kuma da zai iya kafa hujja. Ya danganta ne menene ka samu mutuwa a cikin zuciyarka shine kake ganin dalilin ta fito da shi gare ka. An gane ko? Ba a ilzami mutum, ba ka cewa dan mutum ya ɗauki kishiyar mata kuma sai ta mutu biki. على كل هذا الله تقول إنما الأقراء الأطهار. أخرجه مالك في قصة البطان بالصحيحين. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: طلاق الأمة فطليقتان وعدتها حيضتان. رواه الدارقطني وأخرجه مرفوعا وضعفه. وانا حديث عن كربلاء عبد الله بن عمر الله سبحانه وتعالى. عبد الله بن عمر يقول في ده كان طلاق الأمة فطليقتان. Saki na baiwa saki biyu ne. An gane ko? Wa iddatuha haidatan, iddanta kuma jini biyu ne. Me yake nufi da saki na baiwa saki biyu ne? Abin nufi ya ce saki iya wa saki uku. Ɗaya ka dawo da ita, biyu ka dawo da ita, idan kai na uku to kuma sai ta sake. To yana ganin ita baiwa idan kai saki ɗaya kana da ranar kokomi, amma idan kai na biyu ba kai ba yin komi hatta ta wuce hazaidan gaira. Kun fahimta? Wa iddatu haidatan, iddata kuma za ta zo ta jini biyu ne. A madadin talata qur'ani ita ba sai ta yi wannan ba, biyu kawai za ku. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa, ba Umar dan Allah bai faɗi wannan ba. Rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya rawaito wa akhrajahu marfu'an, ya rawaito shi a matsayin ko marfu'i bayan da ya rawaito shi daga Abdullahi dan Umar. Wa da'afahu, amma ya da'i ta shi hadisi ne da uku ko saka babu hadisi ne da uku. An gane ko? Wa akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah من حديث عائشة رضي الله عنها وصححه الحاكم وقال فيه فاتفقوا على ضعفه. Dan da waɗancan mutane ma Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah duk sun rawaito hadisi ne ta hanyar Aisha, Allah ta kare da Abu Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisi ne sahihi wa qala fihi sauran malaman hadisi sun saba masa sun ce ba sahihi ba ne ba. Fattafaqu ala da'afihi da aka fito ittifaqi wajen da insancin wannan hadisi. An gane ko? To tunda wannan hadisi ya tabbata a matsayin hadisi da yake, yanzu ya zama ɗauka a sakin baiwa Sai mu yadda shi daidai da na ɗakin, tunda ba mu da wani hadisi da ya nuna mana wannan. An bayyana ko? Yadda ya take da damar take da ɗaya kai kome na biyu kai kome har sai idan kai na uku to kai da bai halatta da haka ta aure ta haka inda ya ce maka aure take da wannan damar. Domin hadisin da yana bambancewa hadisi da yake. An gane ko? وعن روية ابن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسقي ماءه زرع غيره. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه ابن حبان وحسنه البزار. كان حديث أن كربة جريرة ابن ثابت أن تقارب بأبنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga manzon Allah kira da mutum Allah ya kara tabbata da ruhu da abin gidansa ta da yaki la yahubbu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba ta halatta ga mutumin da yi imani da Allah yi imani da ranar ƙarshe an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, ya shayar da ruwansa da shukar wani ba ta ba. An gane ko? Ba ta halatta mutum ya zubar da ruwansa ko ya shayar da ruwansa da shukar da ba ta ba. Wannan hadisi ya fara wa Abu Dawud da Tirmidhi, Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi. Wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi wa hasanahu al-Bazzar. Al-Imam al-Bazzar yake hadisi ne hasan. Tabbas bincike ya nuna hadisi ne hasan. Amma wata riwaya a madadin a ce an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi, sai aka ce an yasqiya ma'ahu wala da ghairi. Wala da ghairi. Da halatta da zan da imani da Allah da ranar ƙarshe ya shayar da ruwanta ga ɗan da ba nasu ba ko ga tutar da ba ta ba. Ya yi nan da kasa ya ce yani abin da wannan hadisi ke nufi la yuhillu li ahadin an yata'a amatan istaraha, ba ta halatta ga wani mutum ya sarki kuyanga da ya sayo ta aw masjilatan ko kuma aka riba ta wajen yaki ta faɗa cikin rabanta wa huwa mutahaqqiqun hamlaha, alhalin ya tabbatar cewa tana da ciki. Fa idan lam yatahaqqaq, idan ko da ya tabbas in tana da juna biyu, wajaba alaihi an yastabri'aha bi haida, wajibi ne kafin ya sake ta ya bari har sai ta yi istibra'i ta hanyar yin haila ɗaya. An gane ku? Wato yadda hukunci yake cikin musulunci, tunda an halatta mallakar koyi, kuma idan mutum yana da koyon da ya halatta ya sake ta, to ba ta halatta mutum ya saki koyon da ya san tana da juna biyu. Ma'ana ya koyi ta ne tana da juna biyu, ko ta faɗo hannunta a wajen yaƙi tana da juna biyu, to ba ta halatta ya sake ta har sai bayan ta rabu ta haihu. Idan ko da ya same ta wanda ba shi da tabbas ɗin ko tana da juna biyu ko ba ta da shi bai sani ba, to a nan wurin ba ya halatta ya fara fatar ta har sai ta yi istibra'i, shi ne yin haila guda ɗaya wanda zai bayar da dama ya gane cewa ba ta da juna biyu. Inda hadisi ne ke nuna wa kenan la yuhibbu limri'in yu'minu billah wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi. Kun gane ku? Wato lalle ne mutum ya tabbatar cewa babu komai ta tare ta idan tana da juna biyu da ake halatta ya kusance ta har sai bayan ta haihu. In ba ta da juna biyu to lalle ya tabbatar ta yi istibra'i ta hanyar yin jini guda ɗaya. Wannan shi ke nuna yankar da aka tafiya ba komai ta tare da ita. Domin idan tana da juna biyu in ci gaba da kusantar ta, shi ne abin da manzon Allah ke nufi cikin sayan magana da cewa ba ta halatta mutum ya shayar da ruwansa da shukar da bai ciye ba. Domin lokacin take da juna biyu din kamar shukar wani suke. An gane ko? Wani hadisi kamar yayi kama da faɗin Allah ta'ala nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ta kwatanta aka kwatanta mata da gona, nan kuma aka kwatanta ta da cewa shi ne abin da ake shukawa a cikin gona ɗin kuma. Kuna fata an fahimta. Wani hadisi kamar da aka faɗa hadisi ne wanda yake hasan. Wa ana Umar radiyallahu anhu fil mar'ati al-mafqud fi imra'ati al-mafqud tarabbusu 4 sinin ko tarabbasu 4 sinin thumma ta'taddu 4 ashhurin wa ashra. أخرجه مالك والشافعي. وعن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: امرأة المفقود امرأته حتى يأتيه البيان. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف. An karɓo daga Umar ɗan Khattab Allah ya kare da gare shi tun zatul mafqud dangane da matar mutumin da aka nema aka rasa shi ne al-mafqud ya fata abin da yake a rasa.
Ya ga Abuja ko Lagos da harka ta neman kuɗi, sun yi da labari. Shekara ɗaya, shekara biyu ba a san mai da yake ciki ba, kuma nan ga shi da mace da yaya ko ga shi da mata. Ko ya yi tafiya wata ƙasa ta duniya wata harka ta kasuwanci, ya tafi Hong Kong ko menene, shi ne da ko da abin labarin wani aka ko wani abu a rasa mai. Shi ne al-mafqud. Duk wanda ya tafi wata ƙasa ko ta duniya an rasa inda yake ciki, babu labari. To shi ne shi Umar ya faɗa fa imra'atul mafqud cikin lafazin matar mutumin da aka rasa mijinta. Yace ne tarabbusu 4 sinin, za ta yi zaman jira har tsawon shekara 4. ثم تعتد 4 أشهر وعشرة, sannan sai ta yi idda ta wata 4 da kwana 10, wato idda ta kaba ke. Akhrajahu Malik, Malik ya rawaito wannan hadisi, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, Allah ya kare daga ayan da su da gafara. Ya yi da kasa yake rawahu Abdul Razzaq wa Abu Ubayd wal Bayhaqi wa Ibn Abi Shayba. Abdul Razzaq as-San'ani ya rawaito hadisi, haka Abu Ubayd, haka Imam al-Bayhaqi da Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Daraqutni, da Imam ad-Daraqutni. قال الحافظ ابن حجر، ابن حجر العسقلاني يا فقال مدى الحديث، يقول وروى عن عثمان وابن عباس وعن علي. Ana rawaito wannan zance ɗin da Umar yayi, ana rawaito shi daga Usman bin Affan da Abdullahi bin Abbas da kuma Ali bin Abi Talib. Yace ila anha hadhihi imra'atu ibtuniyat faltasbir la tankih hatta yaqul man. قال البيهقي, wato an tambayi shi Aliyu game da ita wannan mata wanda aka nemi da aka rasa, ya ce da suke yadda aka jarrabe ta, Allah bai ba ta jarrabe da aka ce haƙuri, sai ta ce za ta yi aure har sai ta samu tabbacin cewa ya mutu. Wato a wata fatawar ta fito, a wata fatawar yana tare da fatawar Umar ko Usman ko waye da aka ce an yi daga gare su cewa za su zaman jira har shekara nawa? Shekara 4, sannan daga za su zo su tafi wata 4 da kwana 10. A wata da wata Aliyu ya ce a'a, za su zauna ne su zauna zaman jira, su yi haƙuri, jarraba ce daga Allah. Kai ta ce za ta aure, ta zauna ta haƙuri har ta samu tabbaci cewa ya mutu kuma. قال البيهقي هو عن أبي المشهور، يقول أنه زنجير أبي المشهور يجي أبو البيهقي. وقال في الفتح، ابن أبي ياسر في فتح الباري. وأخرج عبد الرزاق وسعيد بن منصور وابن أبي شيبة بأسانيد صحيحة. وابن معلومة حديث بداية عبد الرزاق الصنعاني da Sa'id bin Mansur da Abu Bakar ibn Abi Shayba sun rawaito da asanid sahiha, da sanadin hadisi waɗanda suke inda su ana Umar daga Umar anna yatarabbasu 4 sinin, ya zo za ta jira ne har tsawon wato shekara 4. واتفق أكثر التابعين على أن التعجيل من يوم ترفع عبد الحاكم. Kuma da yawa daga cikin tabi'ai suka ce za a ba da damar wannan jira ne cewa ta tsaya ta zaman jira har tsawon shekara 4 daga ranar da fita da al'amarin ta kai ƙara kotu. Ma'ana inda za a ce ta yi shekara 4 kafin ta je kotu, ko kuma daga baya ta gano abin ya yi yawa ko ta je kotu, ba wani alƙali da shekara 4 da zai ta jira, yanzu ya sake yanke hoton sabuwar shekara 4. Ma'ana kirgin shekara 4 da aka ci za ta zaman jira daga ranar da take al'amarin ta kotu kenan. Wa annaha ta'taddu iddat al-wafa, kuma za ta yi takaba ne ko za ta yi idda irin idda yadda mijinta ya mutu. Wa anna zawjaha al-awwal idza raja'a fa huwa bil khiyar. Bayan ta yi takaba kuma kuma ta yi aure, to sai mijinta ya dawo, ya za a yi? Shi ne ke da huwa bil khiyar bayna zawjatihi wa bayna sadaq. To ana gurin sai a ba shi zaɓi. In ya ce yana son matarsa, to shi kenan sai a tabbatar wancan auren da biyu a lalata auren. Sai ta dawo gida ta zo ta yi istibra'i na zama na jini ɗaya, sai ta koma wurin mijinta na farko. Idan ka bai wuce ya kula kuma ta riga ta je gidan wani, sai dai abin da ya kashe wajen auren ta a ba su kayan sa, sai a tattaro sadakin sa sai a ba su. Yana da wannan zaɓin guda biyu, haka waɗansu tabi'ai suka ba da wannan fatawa. Kun fahimta? Hadisin da ya ba wannan daga Mughira ibn Shu'ba ya ce manzon Allah ce imra'atul mafqud, matar mijin da aka nema aka rasa, imra'atuhu tana nan da matsayin matarsa hatta ya fi albayan, har sai da ya zo mata. Bayanin ne bayanin cewa yana nan da rai ko kuma ya mutu, bayanin cewa in yana nan da rai akan musulunci ko kuma a'a yana nan da rai amma bai ya zo dawo gida ba, ko bayanin cewa yana nan da rai kuma yana yin auren bai fasa ba, ko bayanin cewa yana nan da rai kuma ya fasa auren. Sai mutum ya haƙe ne ya zo bayani domin gargado da bayani ya zo gargado da hukuncin da ya gina. Ya Yana da rai kan musulunci bai ba ta aure ba ta da aure ko ba ta yana nan da rai a kuma da aka aure ya mutu ta hanyar da ya yarda masu saura. Yana nan da rai kuma yana nan akan turban musulunci amma ya saki kaga da za ka ci gaba da jiran sa kuma. To shi da haka ya fi albayan. To shi da wannan hadisi a farko da Daraqutni, Imam Daraqutni ya rawaito shi da isnadin da da sanadi wanda yake da isi, ma'ana dai hadisin da isi ne. Gaskiya al'amari shi ne ita wata magana ta Umar dan Khattab da wannan hadisi dukkan su da yake da tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wancan magana Umar ko wannan kuma ta hanyar hadisi da ga Allah manzon Allah bai tabbata ba. To da haka sai malamai suka saɓani mai yawa dangane da matar da aka ne namijin ta aka rasa ya za ta yi. Ina da dan fahimta. To sukan ce idan mutum ya yi raida mai tsoro ya sukan tafi raida ɗin iri biyu. Duk mutumin da ya koyo ba a gansu ba ko aka nemi sa aka rasa ba a gansu ba, suna kasa su ne zuwa cikin yanayi guda biyu. Yanayi na farko ya zanto tafiya da yayi akwai tsammanin rayuwa a cikin ta sama da tsammanin mutuwa. Ya tafi da mai ilimi, ya tafi harkar kasuwanci, ya tafi sadar da zumunci wani gari, to wani ana tsammanin zuwa. Na biyu, tafiyar da ba a tsammanin abin da ake zato a cikin su shine mutuwa sama da tsammanin rayuwa. Ya kama na tsammanin rayuwa, wannan ko ba a tsammanin rayuwa. Shi da kuma ya ce mutum ya yi tafiya ta kwale-kwale, wani kuma da wani kwale-kwale ko ya yi haƙuri, rabin fasinjan sun mutu, rabin kuma an zara da asibiti su nan a Lagos a bakin teku, rabin kuma sun ɓata. To sai sai zanto da a sami su cikin wanda suka mutu ba, ba a sami su cikin waɗanda suke asibiti ba, yana cikin zuwa waɗanda suka ɓata. Ina da kayan fahimta. To kaga wannan za a ce wasu jama'a mutuwa ne ko kuma rayuwa? Mutuwa. Domin duk wanda ya ɗauka tana cikin teku wani rayuwa kuma ya kan rayuwa. Tun da ya ga wasu mutum shi ya bi shi kenan ko wani abu makamancin haka. Abin da zai gudana kenan a cikin zuciya. Ko kuma aka ce a'a ai lallai ya yi tafiya, amma mun ji lokacin da ya zo nan yana gida kaza, to amma wannan gidan ba an yi ruwa da bana gidan ya rushe, kuma ya ɗan da abinci da dama a makaranta aka fito wajen sa da ake da fuskokin su ba bai san sai an je an balle su a da ya san suna da rai suna nan a asibiti ana cikin ɗin su. To kaga abin za a masa tsammanin yana nan da ko ya mutu. Ya mutu. To malaman da suka kafa wannan ɓangaren guda biyu suka ce idan mutum yana cikin ajin farko, tafiyar da ana tsammanin yana nan da rai, ba a tsammanin mutuwa a cikin ta, to za a tsaya a yi jiran sa har ya dawo. Amma idan mutum ya yi tafiyar da ana tsammanin kila ya mutu, to za a kaddara cewa ya mutu. Idan ya kai ban mu gani ba ta da gana ba jam, saboda da ta dubin jaye ya nuna cewa ya mutu, ko da za a gudu shi ne cewa mun ga ya sa sannan da ko mai rinjaye ba ta sama kaddara cewa ne ya mutu. To sai mata su ta yi ta kaddara ko ta aure abinta. Amma wancan wanda ake tsammani ne nan da dawowa ne gobe, to za a tsaya jira. To wannan jiran da za a tsaya shi ne suke tattaunawa a yi shekara nawa. Wani daga cikin suka ce shekara 70. Amma shekara 70 ɗin suka ce za a fara kirgin daga ranar haihuwarsa. Ba wai daga ranar da aka rubuta aka rasa ba. Muƙaddara yanzu ya kai, suka ce idan da yake da lissafi cewa yanzu ya kai shekaru 70 a duniya, to za mu ɗauka ya mutu. Aka ce ne da suka ce ai ga ibn Umar annabi Muhammad shekara 70 ne yake mutu. Annabi ya faɗa ma duk wani hadisi ingantacce shi shekarun da ta galibi daga shekara 60 zuwa 70 kaɗan ne suke kirkiro ba. Da wanda haka idan suka yi aiki a nan wurin suka ce da yake ta ƙirgar shekarunsa in da ba ya tafi yana ɗan shekara 65, to da yaran ta yi ganin shekara 5 tana jira sai mu kaddara ya mutu sai a kwata ba sai ke aure. Idan ya tafi yana ɗan shekara 50, yanzu ya zama gida masa shekara ɗaya. Inda waɗansu malaman suka faɗa kenan. Waɗansu kuma suka ce za a yi zaman zuwa ta shekarun da suke sama da wannan.
Akwai mutum kawo 120 ma. Suka ce galibi ɗan adam yana kai shekaru da aka samu ɗan adam ya ɗauke shi kai 120. To kar mu kashe shi sai an kai 120 da dan sai yanzu labari da zama da ya mutu. Amma da kuma ta ce aka da in kuma da aka yi. To kaga ake da ka da magana Ali bin Abi Talib sai lallai an jarrabe ka. Yadda duk mijin da ta san sai mutu an jarrabe ka. Jarraba su daga Ubangiji bi ne da kuma ayyukan ahsan amala. Allah ya khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To wannan amma dai gaskiya duk waɗanda maganganu da malamai suke da wanda yake shekara 70 da wanda yake ɗari da wanda yake ƙasa da haka, dukkanin su da ake hujja ko ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da yawa daga cikin fuqaha al-muhaqqiqun masu bin diddigin dalilai da suka nemi dalilai suka rasa, suka ce al'amru mufawwadun ila al-qadi, suka ce a bar alqadi, a bar alqadi shi ne zai ijtihadin ko bincika ya gane dalilin ya yanki shi ke sai a uku. Suka ce dalilin dan kun ba da ka'ida guda da wannan ka'idar san kan za ta iya wucewa idan an kwatanta da akwai bambanci tsakanin wannan garin da wancan garin, tsakanin shi kansa mutum daga wannan mutum zuwa wancan mutum. Wani mutum da ya yi ne kan birni ne, duk inda ya je da kuma zai iya aiki ya san duk da zai aiko labari a gida cewa yana nan ko baya ne. To in a gida ya aiko mutum ko dan wani da ya kawo ne wani mutum ko ba ya yi ba ne ba, kila bai karatun addini ne karatun boko ba, da ya fi yadda ya rubuta wasiƙa ko ya za a rubuta masa da tsohon ya farkon ɗinsa zuwa gida kuma ya za a je gidansu da to kila mutum zan to yana nan yana nan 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 a birni ana nan ana neman shi a birni. Ai da kai 20 ana da birni. Wanda ne ka kuma wani ko daga nan ta hankali yake ne ya sa kurku ya fi rubutu da ba a bai su abu labarin yana gani yana da wari ya kuma da suka ce kuma haka ba za ka ba da hukunci guda ɗaya ba. Sannan kuma shi da kafofin da labarai da isar da labari akwai wani mafi daga wancan zamani zuwa wancan zamani. Yanzu mun da ga abin da aka aiki kai huɗu kafin a labari yanzu da abin da ya faru wannan ganin lokaci ya kuma ina da zan fahimta da iyayen mu suna daga nan ba su iya gado zai su aka haifa sa Laraba aka yanko Alhamis sai ko ɗan da sun dawo daga aiki hajji sai a tambaye su jiki da ya ga yanzu kuma kafin da aka hau suna tambaye san zuwa ya Laraba za su kila ma an nuna mana sai a talabijin ne ke da wani gawa da san kun gansu su hau Arfa kaga an sai sa da yawa sun tsawon nan da haka shi yasa aka ce ba za a yanke wani hukunci guda ɗaya ba akan wannan. Duk yadda mijinta aka neme ta aka rasa inda yake sai ta kai kara ko ta ce ta zo ta isa ya alƙali an da mijina an rasa inda yake. Shi kuma alƙali ya tambaye ta ya binciki gidan waɗancan ya binciki gidan kuma ta hanyar wannan binciken da zai na ita mai shi ne ya ba da dama kai a jira shekara kaza ko kai a jira shekara kaza. Duk abin da alƙali ya yanke a nan ya tabbatar da idan alƙali ya yanke cewa ta jira shekara 2 shi kenan, in shekara 2 ta yanke sai ta saka ya shi kenan sai aure. Idan alƙali ce wata tara kawai za a biya tunda zama da kawai da za labarai da za a iya samun su da wani kuma ya biya mu an san da gida da ba in yi da dare za a gudu ya in da za a ai za a sanar mutum ta hanyar ɗan uwansa ta hanyar abokanansa ya kuma da wani sai wani ba in dai tafiya ne ko kwana uku ne sai an gida ba gida ina wuri kaza in kuma tafi wani ya ba shi wani kuma da kawai ya tafi sai yayin da aka ina da ɗan fahimta. To kasance na da su mutum nan da su sai malamai suka tsaya a wannan sai a bar al'amari a hannun alƙali. Da ma shi alƙali ya kamata a ce ya ɗan taka wani mataki na ilimi waɗannan ya suka ce yadda jami'a ce da kaddala da rukbatul ijtihad ya kamata a ya kai matsayi na ijtihad na ba kullum hukunta hukunta cikin dalilai ko da bai ga cikin wata da cikin zauna da matsayin da zai ijtihad. Kuma sai alƙali ya kamata da ma kullum yana cikin bincike ne, kullum yana cikin karatu, kullum a cikin bincike da karatu da tattaunawa da al'amuran saboda abin nan yana karatu ne karatun shari'a da karatun halayyar mutane. Ya kamata alƙali na ɗan ta farko ɗin koyawa yadda idan mutane sun shigo su zai iya fassara. An da ku duk wannan malamai da ɗan da shari'a sun rubuta kan wannan cikin da na da kurkun hukumiyya ko siyasar shar'iyya na ibn Qayyim za ka yi yadda za mutum zai zo ya koyi a nan gida da tsare da gane su a nan tambaya ka ba in kare su za a gani.
Wanda zai ce ka ɗauke a kan bai kaza, wanda ke kaza ko ba ka yi shigo ya ce wannan budurwa ce, wannan kaza da ce, wannan ko ina da juna biyu a ce me yasa ya ce da wanda kaza da wanda kaza kuma ya kan dona kan samu duk haka din ne. Wannan ne da abin da suka bari. Amma ga abin da ke faruwa ku yi da suka kai a gidajen alƙalai sun yi kula da yawa. Kaɗan daga cikin alƙalai su ko ya ga ba. Kuma alƙalai sun zama mukallabai su ne kowa ya riƙe da fasara abin da fasara yake daga nan gurin sai sai daga nan sai mai yara, daga nan gurin ba wani abu. Mun fasara kurba da yara, daga nan gurin babu wani abu. Bayan ya alƙali ya ɗauko littafin Qurtubi ya karanta tafsirin Suratul Nur a ciki, ya ɗauko littafin Ibn Kathir ya karanta tafsirin Suratul Nur, ya ɗauko Ibn Jarir ya sake wanda ya kawo tafsirin ne ne ya dinga gaban duka na malamai ya ga hadisin ya haɗa wancan da wancan. Da in babu wannan babu da ko su ta labari ke. Bangaren shari'a yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa musamman yanzu da ake ƙoƙarin yin shari'a musulunci din yana da gaskiya abin da aka kawai da ɗalibin shi sai muna. Da yana da gaskiya abin da ake taimaka wajen sai da suka da aka da kaya a jihar Kano sai da aka yi saboda ta wajen kwana 40 aka gano za ta da malamai da suka abin da alƙala. Bayan an tashi rubabban an jefar da ake ganin Yuni a tsayar to su ko yin aka yi wannan sun yi kuma aka jujjara kotunan su. Da barka da kuma da aka yi game da wannan. Sai bayan kotunan ma za a gida gidan alƙali kusa da kotu. Ko da albashin alƙali na za daga kusa da gwamnan kuɗi ko dan haka shi da gwamnatin jihar za ta yi masa dabbai ya koyi shi daga cin hanci. Kuma da ya musu yana daga cikin abubuwa da muka kawo na shawara jarraba ya akwai da sai gida akwai da kuma jarraba yadda za su rinka yadda za su rinka da baki akwai da za su rubutawa akwai ɗora akwai rubuta ya dole ne sai alƙali ya buɗe ya san me yake ya san Qur'ani ya san hadisi ina shi ga alƙali. To yanzu gidan da ya zan alƙali ba ta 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 ko mata mijin ta ya mutu ya ta ko da ya ga ko ya zai ka ko da ko wani tafi da fasara inda yake magana ai ya ko wani tafi da fito wanda an yi magana an da shekara 700 da suka wuce da ya abin da sun yi gina a gare su shekara 700 ya ci a nan zuwa wannan ƙarni. Da ya suna bari da Allah tsakanin da Allah. Allah ya taimaka. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يتبين رجل عند امرأة إلا أن يكون ناكحا أو ذا محرم. رواه. لا يجوز لا يجوزن رجل عند امرأة إلا أن يكون ناكحا أو ذا محرم. جزاك الله خيرا. An fito daga Jabir bin Abdullah Allah ya kare da abu yake da Allah ta ce la yabitanna rajul inda imra'atin la yabitu ne sai aka kawo tawkid al-musaqqal la yabitanna rajul inda imra'atin kar ya mutum ya kuskura ya kwana wurin wata mace a gidan wata mace illa an yakuna nakihan sai dai in shi mai mijinta ko muharram ko muharraminta. Akwai dangantaka ko maƙwabtaka ko soyayya ka bar ko a gidan wata mace bayan ba mijinta ba ne ko da muharramin ta ba ko ban da halatta ba. Wannan ne رواه مسلم إمام مسلم رواه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يخلون رجل بامرأة إلا ما في محرم. عبد الله بن عباس رضي الله صلى الله عليه وسلم يأتي يخلو أن رجل بامرأة kada mutum ya kwanta shi da wata mutum illa da abu mahram shi da wata muharram shi ne kamar ko wanta ko kudinta ko yadda ko kannarta wannan muharramin shi zan ko mai hankali ne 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 to amma in ba ko za ta halatta mutum ke kwanta daga shi ko mace abin da ba ku nufi ke kwanta ko zama a wani wurin killace wanda ya iya yiwuwa ka sadu da ita duk wanda ya sani ko kuma ya iya yiwuwa ka tantu biya wanda ya sani. Abin da ake nufi da istimta'i ko da mutum ba wani saduwa ko kwanta ba ta da ba a'a zai iya wasa da ita ba ta da idan wani ya kai gare shi. Amma duk inda ka tsaya ko da mace kuke magana inda ba ki iya yiwuwa ko istimta'i wato wasanni da ita ko saduwa Kafin su wani ya gani da wannan ba a ƙirga sa mutum kai yake ɗanta da ita. Ina da an fahimci. Amma ke ɗanta shi ne idan ko daga cikin abubuwa yana iya faruwa ba a sani ba. To wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Kuma ga Allah ya ce duk lokacin da mutum yake ɗanta da bishi zai da to da aikin su shine kuɗa. To ka duk da yadda ke ɗaya shiga cikin kan ba za a yi abin kirki ba. Ba haka kuma su yi ƙoƙari ce. Na. Ko ne mai magani. Ai rabbi da aka ce aka fito an Ibn Abbas radiyallahu anhu fi Daraqutni. Akwai hadisin da ke ba da shaida kan wannan, wato daga Abdullahi dan Abbas wanda wani Daraqutni ya rawaito. Da haka hadisi ne dai sahihi. Man ya lamba da kasa ya ce wa rawahu Muslim bi lafzi anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha yawma Hunayn jayshan ila Awtas. Muslim ya rawaito cewa manzon Allah ya aika da wata rundunar yaki zuwa Auta falaqiya aduwa. Wannan rundunar yaki sai ta gama da abokan adawa fa qataluhu, da aka sai suka yake su, fa zaharu alaihi, suka ci nasara a kansu, wato su musulmai suka ci nasara kan kafirai din. Wa asabu sabaya, sai suka samu koyangi a matsayin fursunonin yaki. Fa kana nasu min ashabi rasulillah yataharrajuna min ghasyanihim. Waɗansu cikin sahabban manzon Allah suna kyamar a ce an baka koyan ga kuma har ka take ta. Min ajli azwajihim min al-mushrikin, dan suna ganin wannan matar da duk da gashi an rubuta ta wajen yaki, amma tana da miji cikin kafirai. Yanzu ko da mijin tana kan garin suna nan garo, dan me kuma za a ce mu kusance ta? Fa anzala Allah fi zalik, sai Allah ya saukar da wannan aya: wal muhsanatu min an-nisa illa ma malakat aymanukum aw fa hunna lakum halalun idan qadat iddatuhunna. Sai Allah ya ce wal muhsanatu min an-nisa, cikin mata wanda aka haramta muku akwai al-muhsanat, masu mazaje, masu miji, min an-nisa cikin mata, su ma haramun ne ku ce ku za ku magana auren ku ko ku ɗauke su, illa ma malakat aymanukum, sai abin da daman ku mallaka. Ma'ana ko da kana da miji, in yanzu an kama ka zama fursunar yaki, yanzu an kai ba ka da miji kuma. Ina da an fahimta. Domin igiyar aure da ke tsakanin ta da wanda ba musulmi, wannan igiyar auren ba ta da alfarma tun da yanzu da yaki ya shiga ciki. Inda babu yaki da wannan igiyar auren ta da alfarma, ta yadda in za su musulunta shi da matar ba a ƙirga wannan ɗaurin da auren da aka na jahiliya, ba za a ce sai an jaddada da sabon ɗaurin aure ba. Amma tun da an ci su da yaki har an karɓi wannan mata ta riga ta zama baiwa ke. Ina da kun fahimta. Wato ita wannan wal muhsanatu min nisa aka fi ne kan abin da ya gabata can baya cikin aya. An gane ko? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa illa ma qad salat innahu kana fahishatan wa maqta wa sa'a sabila hurrimat alaykum. To da aka gado hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurur rahima wal muhsanatu min an-nisa. Dukkan suna cikin mu hurrimat alaykum. Ya ta ce illa ma malakat aymanukum. Wannan sai da da aka yi istisna illa ma malakat aymanukum yana koma zuwa ga mu, zuwa ga al-muhsanatu min nisa, illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum. An gane ko? Ai fa hunna lakum halal. So abin da daman ku yi mallaka na ku yi halal ne gare ku idan kamar ku duka wannan idan idda ta riga ta wuce. Wato kenan wannan na nuna istibra'i ana yin jini da to amma a nan wurin akwai tattauna da malamai suke yi. Sun yi da cewa idan mace an kama ta a matsayin tuwanda kafin a ɗauke ta za ta yi istibra'i jini ɗaya. An fahimta ko? Za ta yi istibra'i jini ɗaya kafin a ɗauke ta. To amma idan mace ya tabbata cewa fasikanci ta aikata ta zunubin, yaya za ta yi ta tsarkaka? Shin za ta yi istibra'i ne ta hanyar jini ɗaya? Ko kuma a za ta yi idda na irin yadda mai aure ke yin idda? Ya fi gani ba. Abin da ya fi shahara cikin littattafan mu shine istibra'i ya fi jini ɗaya. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ko ta yi salatu ta kuru. Ko ta yi salatu ta kuru. Suka sabbaba akan wannan, kuma suna da waɗansu hujjoji waɗanda suka da galƙare a jiki. Suka ce dala kanan fa. An fahimta ku? Dan ba za a kwatanta ta da wancan ba.
وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: الولد للفراش والمعاهر الحجر. متفق عليه. ومن حديث عائشة في قصة عن ابن مسعود عند النسائي وعن عثمان عند ابي داود. Wato wannan hadisi an taɓa da Abu Hurairah, Allah ya kare da gare ya ce manzon Allah ya ce al-waladu min firash, shi ta namiji ne na mai mata ne, wal ahir al-hajar, shi ko wanda ya zama to ya tabbata a zargin shi. Al-hajar wannan ana nufin zargi, ba ana nufin jefewa ba, da wanda dukkan mazinaci ne ake jefewa ba, sai mazinaci wanda yake ne magidanci. Amma lafazin al'ahir ko ya tafi kowane mazinaci. Idan ka ce al-hajar ana nufin a jefe, ya tafi kowane mazinaci a jefe shi kenan, wanda ko ba haka da shari'a take ba. قال ولد بن فراس والعاهر الحجر. Wannan hadisi za ku fahimce shi in mun karanta kissa. Ya yi lamba daga ƙasa ko lamba ta biyu. Yace rawal Bukhari ana Aisha anna Abd ibn Zam'a. Imam Bukhari ya rawaita hadisi عبد ابن زمعة وسعد بن أبي وقاص، بسيرة سعد بن أبي وقاص، اختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم sun yi husuma, suka kai kara wajen manzon Allah. An gane ku? Ibnu amatu Zam'a, dangane da wani ɗa da kuyangar Zam'a ta haife shi. Kar ku manta shi Abdu bin Zam'a, Abdu bin Zam'a baban ta shine Zam'a, yana da wata kuyanga ta haifi ɗa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Da haka sai sai kai kara ana rigima wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال سعد، سعد يقول: يا رسول الله، أوصاني أخي إذا قدمت أن أنظر ابن أمة زمعة فأقبضه فإنه ابني، فأقبضه فإنه ابني. Yace ya manzon Allah, dan uwana ya mun wasiki cewa idan na zo in je in kalli ɗan da kuyangar Zam'a ta haifa, in na kalle shi zan ga akwai kamanni a tsakanin da haka ɗansa ne in karɓa a madadinsa. Kuna fahimta da kyau? Kamar tana da wa sai ya tura ko auren ku kuyangar wani tana da idan ta haifa ɗan nan tana wani. Yanzu da mutum ya aka samu ɗan ba, hadisi bai magana ko ba. Shin ya aure ta ne tana matsayin kuyangar wani, daga baya ta ko ta kaga in ta aure kuyanga kuma ta sake ta ba tana wani uban gidanta ba? Idan ta koma wani uban gidanta ya halatta kuma ta kata ko ba ta daga baya tun da auren ta ya riga mutu ba ya halatta ga dan ta Ibrahim. To sai aka zo aka samu da, to wannan ɗan sai shi mijin, misali, ina muku misali ne, a sai mijin yake ne ne ɗansa ne. Ina fatan kun fahimta. Da haka ya turo ɗan uwansa, wansa ko ƙanin sa, ka je ka duba ɗan da wansa ɗin nan za ka haifa ɗana ne, za ka gama kai kamar ni tsakanin in dai ta haihu ɗana ne. Kuna fahimta da kyau? Yace ya mun wasiya an anzura ibna amati Zam'a, in je in kalli ɗan da kuyangar Zam'a za ta haifa, fa asbidahu, dan karɓe shi, fa innahu ibnu ɗana ne. Wa qala ibn Zam'a, shi kuma ɗan wannan mutumin da yake da kuyangar yana da ɗa namiji babba, shi kuma sai ce akhi wa ibn amati abi, ya ce ko alama wannan ba ɗan ɗan uwansa ba ne, ba ɗan uwana ne, ƙani na ne, domin ɗa ne na kuyangar mahaifina, ɗan kuyangar mahaifina zai ne ƙani na ke. An yi wannan ne, an yi hukuma. فرأى النبي صلى الله عليه وسلم شبها بينا بعتبة ابن أبي وقاص. Manzo Allah sai ya kira yaron gudu, ya sa aka yaron gudu da yaron gudu dan ya akwai kamar ceceniya tsakanin su da Utba. Utba shine dan uwan sa. Ba ma sai idan an je a gama kama manzo Allah ya duba masa kamar ceceniya ta sarari da kuma tsakanin, amma kuma yanzu wannan matar ba matar sa bace ba, yayi ne ita, shi wannan mai koyan ga shi ne mai ita. Fa qala sai manzo Allah ce huwa laka ya Abd ibn Zam'a, sai Abd ibn Zam'a sai kake da da kani ka ne ɗauki dan ka tafi. Al-walad bin Firaj, ai shi da ana bambanta suna zuwa ga mai mutum, mutumin da yake da matar shi ne ke da da'awar ne ma'ana shi ne idan ta haihu. Wa tajidu minhu ya Sauda, amma ke Sauda daga yau idan kin ga wancan yara ki sanya hijabi. Tare cewa Sauda ɗin nan bintu Zam'a da ita da Abdu bin Zam'a duk ɗaya ne na Zam'a. Zam'a shi ne wannan kuyangar wanda ta haihu, manzo Allah ya tabbatar masa da kan, amma ya ce idan Sauda ta ganki yanzu da a matsayinta da wannan yaron mai take ya, amma duk da haka ko ta yi ne ta sa hijabi saboda ni.
Da suka ya tabbatar da wannan ɗan na babanta ne. Saboda kamar su da ya gaba da Utba ibn Abi Waqqas, ɗan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wato kenan yanzu abu guda biyu ne suka zo su tabbatar da bayan da ba ga wani. Abu na farko kama, ana iya tabbatar maka da ba ta hanyar ne kama. Abu na biyu auratayya, ana iya tabbatar maka da ba ta hanyar ne aure, tunda matar ta ke ta haihu. To tsakanin kama da aure wanne ya fi ƙarfi? Aure, domin a iya samun kama a mutanen da ba su da dangantaka da juna. Ina da zan fahimta. Ba ka sai manzo Allah ya rushe ƙaramin dalilin can na kamanceceniya, duk ƙarfi dalili mai ƙarfi shine ne auratayya. Amma tun da akwai wancan kamanceceniya har yanzu akwai shubha. Saboda shubha ne sai ce to ke kai da idan kin ganki ki rinka sa hijabi. Da ya tabbatar da ne da kaninta, amma tun da ya kamar ɗan gidan har ɗan gidan ya yi da awar nasu ne, saboda wannan sai ce in kin ganki ki rinka sa hijabi. Ina ga dai fahimta ya ce wa ta biyu ya tauda. واسم الابن المختصر، واسم الابن المختصر فيه عبد الرحمن. كان da ake rikici din akan sa sunansa Abdurrahman, wa kan ya ta amal fatihi. Wannan jayayya an yi ta ne a shekarar da aka fatahu Makka. Ana ta an fahimta. Da haka da wannan hadisi da yake alwaladu lil firash, matan nan mata ne, ba a iya danganta wanda ba shi ne mijin ba a matsayin shi ne abin nan uba. Wa lil ahil al hajar, wanda ko yaje ya aikata fasikanci to sai nan sai dai a zargi shi, amma ba ba shi ba. Ma'ana wanda ya aikata fasikanci da mace har ta samu juna biyu, za a duba masa da ko ɗansa ne da wanda al-firas da ke da wata matar. To dan me aka sanya mata suna al-firas a nan gurin? Ita ce da anna rajula yaftarisuha, dan namiji na da matarsa kamar sun tana ko kuma la'annahu yakunu ma'aha fi firashin wahid, dan kasancewar yana tarayya da ita kan shimfiɗa ɗaya ko kan gado ɗaya ko ƙarƙashin mayafi ɗaya, ya sa ku kuma kamar mayafin sa. Ma'ana hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Shi da abin da to ina ga ko mu takaita a nan gurin. A cikin gaskiya ban ɗauka cewa ba karatu zai iya kawo haka daban na kawo yamma ina fama da ciwon kai sosai. Da haka idan kallo za mu ɗan kaɗan ne gaɗe bayan an yi kiran sallah. Allah ya taimaka mana. Assalamu alaikum.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, idan mutum yana da mata huɗu, sai ya aure ɗaya tana da cikin wata 3. Zai yi ne sai ta haihu kafin ya aure ne ko kuma zai iya yin auren kafin ta haihu?
A ƙa'ida idan mutum ya saki mace ɗaya cikin matayensa huɗu, ba zai aure ba har sai ta riga ta fita daga idda. Wannan shi ne ƙa'ida. To fita daga iddan nan ko mene ne za ta yi iddan da shi. Idan mai idda da biyu to har sai ta jini uku. Idan mai idda da watanni ne sai ta watanni uku. In mai idda ko da haihuwa har sai ta haihu ko da wata nawa za ta.
Mutum ne yake da mata huɗu, sai ɗaya daga cikin matan ta bata. To idan mutum yana da buƙatar zama da mata huɗu, sai an ɗora masa zai saurara masa ne kuma sai ta dawo ko kuma ya zai?
Wannan kuma hukuncin su kamar hukuncin namijin da ya dafa wannan ko bayani da ba zai ƙara wata mace yanzu ta huɗu ba, tun daga ka'ida idan ya ce zai ƙara wata kila idan yana da mata biyar in mace na da rai. Yanzu ba ya tabbata rayuwa ko rashin rayuwarta. Gini bisa da haka kenan ba zai yi aure ba sai ya samu tabbacin mutuwarta, ko kuma in kotu ta tabbatar masa da haka ta hanyar dalilai da qara'in da alƙali zai lura da su kamar da muka bayani da
Wannan shi tambaya na ƙarshe. Malam, ko akwai ta taba a kan matan da mijinta ya mutu da sauke ta ba?
In dai an ɗaura aure ko da miji bai saki mata ba ko ta taba a kanta. An gane ku? Akwai bambanci tsakanin idda da taba. Kaga idda in miji ya aure mace ba tare da ya sauke ta ba ya sake ta, babu idda a kanta da nasin alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtum al-mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famati'uhun fasarrihuhunna sarahan jamila. An gane ku? To ba wata idda a kanta in saki ya aure ne mutum ya yi wasu kuma matarsa bai sake ta ba. Amma idan mutuwa ne lalle lalle ne sai ta wata ba, sannan kuma za a ba ta gado. Amma wasu yanzu bayan ya fito ta tunda babu idda sai mijin ya mutu, kaga babu gado a kan.
Gane bambanci wannan tsakanin guda biyu. Alaikum salam. Haka da zarar an ɗaura aure tsakanin ka da mace, ɗaura aure na halatta masa rabin sadaki. Da zaran ko miji ya kusance ta ya ɗauke ta, to shi kenan ya zama ta ci sadaki cikakke. Da haka yanzu in ya zo zai fice ta da zaɓin kansa, ba za yi su zai karɓi sadakin sa ko a yana masa na da auren sa, shi ne gida na zai sa kwali a kansa. In kuka ce ba ka son shi ne sai a kullu in kamar da muka bayani kan ba lokacin da muke magana kan babin kullu. Ka fahimta? Wato game da shi wannan hadisi na alwalad bin Musarat wa akhir al-hajar, idan akwai wani ƙarin bayani da yana ƙara, to da akwai bayanan da suka danganci hadisi, to amma da zan iya samun su kuma abin nan sai dai daga insha Allah sai mu dan ƙara fito da shi fili, sai kuma mu ci gaba da babin da ya shafi na gaba in Allah ya mu. Assalamu alaikum.